To madalla, masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu na Sharshin Jaridu, inda muka cinye gabar farko ta cikin shirin, wato sashe na farko, inda muka karanto muku manyan shafukan labaranmu na jaridunmu na gida Najeriya. Wannan kuma ɓangare na biyu ne, wato inda mukan shigowa da bakinmu da muke tattaunawa da su, suke mana sharshi da kuma fashin baki kan waɗannan labarai da muka karanto muku. A wannan safiya mun karɓi bakuncin Honorable Sunusi Mustapha Dan Alhaji tare da Architect Zulkifli Alhaji Yahuza a wannan safiya, wato garkuwar matasan Zamfara. Honorable, barka da safiya.
Malam Gaddafi, barkamu da wannan lokaci.
Fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah. Architect, barka da safiya.
Barka da safiya, da fatan mun tashi lafiya.
Lafiya, alhamdulillah. To mun karanto labarai da dama da suka yi shura a manyan shafukan jaridunmu na gida Najeriya a wannan safiya, inda labarai da dama, musamman waɗanda suka fi dai maimaita kansu, waɗanda labarai da suka shafi a batutuwa na jawabin da Shugaba Bola Ahmad Tinubu a jiya, wato jawabin ranar 'yancin kai kenan, inda abin da ya fi jan hankulan mutane shine, da kuma su waɗannan jaridu, shine jawabin da ya na cewa wahala ta zo ƙarshe wa 'yan Najeriya. Wannan jawabi na daga cikin abin da shafukan jaridu suka fi maimaita shi. Sannan idan muka leƙa kamar sauran shafukan sada zumunta da sauransu, al'umma suna ta cece kuce tare da batutuwa a kai. Zan fara da kai, Architect. Ban san me za ka iya cewa dangane ko me ka fahimta dangane da wannan batun ba.
So tabbas, a Alhaji Gaddafi, wannan magana ta ɗauki hankali sosai da shugaban ƙasa zai ce ma al'ummar Najeriya wai wahala ta zo ƙarshe. Ta yaya wahala ta zo ƙarshe? Muna tsakiyar matsananciyar rayuwa, muna tsakiyar rashin wato ingantaccen tsaro a cikin Najeriya, muna tsakiyar hauhawar farashi wanda masana sun ba da hasashen cewa idan ba a ɗauki matakin da ya kamata ba, Najeriya zuwa nan da shekara 2 sai ta shiga mawuyacin halin da ya fi wanda ta fi shiga duka a baya. Sannan kuma na uku, muna fuskantar matsalar yaran da ba su zuwa makaranta, muna fuskantar matsalar taɓarɓarewar wato ilimi a cikin ƙasar nan. Sannan muna fuskantar matsalar cin hanci da rashawa ya yi katutu, muna fuskantar ta'addanci ya mamaye arewacin Najeriya, arewa maso gabas, arewa maso tsakiya. Sannan kuma yanzu ga ma ita babban birnin tarayya ba ta da tsaro, ma'aikata ba su samun kwanciyar hankali. Shekaran jiya, abun bakin ciki, ma'aikaciya Arise aka kashe ta a cikin fa birnin tarayya Abuja, robbery. To wani ai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ba shi zai faɗa ma al'ummar Najeriya cewa wai wahala ta zo ƙarshe ba. 'Yan ƙasar ya bari mutum miliyan 230 da muke da su su fito da bakinsu su faɗi cewa wahala ta zo ƙarshe. Idan ana so a ce wahala ta zo ƙarshe, na farko mu ga cewa naira ta zawo 1 naira 1 dollar, mu ga cewa farashin man fetur ya koma akalla naira 70 ko naira 50 ko naira 60. Sannan kuma mu ga cewa wato unemployment rate ɗinmu ya ragu, Wato rashin ayyukan yi.
Rashin aikin yi.
Amma ko da yaushe ana ta producing wato ɗalibai daga makarantu suna ƙara bautar ƙasa, babu aikin da za a ba su, babu ingancin shugabanci. Mutanen da ya kamata a ce sun yi ritaya sun koma gida suna hutawa, su ne suka ƙaƙaba ba kansu dole dole sai sun yi shugabanci.
Idan ban fitar numfashinka ba, idan muka kalla jawaban da ya yi da kuma irin yadda ake samun canje-canje a wasu abubuwan, baka ganin cewa nan da wani lokaci, kamar yadda suke batun cewa suna kan wasu tsare-tsaren inganta tattalin arzikin Najeriya, baka ganin za a samu kawo ƙarshen matsalolin?
To ai shugaban ƙasa ya kamata ya ce nan da wani lokaci, ba wai ya ce wahala ta zo ƙarshe ba. Me yake gaggawa? Ya bari idan ya gama tenuwar shi ta yanzu, ya zo yaƙin neman zaɓe, kamar yadda ya alƙalwalanta mu al'ummar Najeriya cewa idan bai ba mu ingantacciyar wutar lantarki ba, to kar mu zaɓe shi. Ya bari idan wannan lokacin ya zo mu auna shi mu ga cewa an samu ingantacciyar wutar lantarki. A tarihin Najeriya, national grid, bi ma'ana wayar wutar lantarkin Najeriya, bata taɓa Wato bata taba katsewar da ta yi na mulkin Bola Ahmed Tinubu ba. Sannan kuma babu ingantaccen ruwan sha. Sannan kuma gidajen da suke cikin talauci, ka cire muna tallafin man fetur, kun ce kun tallafa ma gidaje miliyan 8 da naira miliyan 330. Ai suna cikin manyan abubuwan da ya tattaba a cikin maganganun shi jiya. Ya yi magana akan matsalar ilimi, sannan kuma ya yi magana akan wato ayyukan ci gaba, ya yi magana akan cewa GDP ɗinmu ya karu. Kana faɗin an samu nasara ga baki, amma kuma ga digit lambobi ka ce an samu nasara, amma a zahirin rayuwar al'ummar Najeriya suna cikin matsanancin hali. Mutane sun koma mabarata, mutane sun koma.
Zan dawo gare ka, architect. Bari zo ga Honorable Mustapha Dalaji. A dangane da wannan jawabi na shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da ya na cewa wahalar 'yan Najeriya ta kusa zuwa ƙarshe ko kuma a ce ta ƙare, me ka fahimta ko me zaka iya cewa dangane da wannan?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan talabijin mai albarka na Kaftan Talabijin Hausa Abuja, a maza da mata, yara da manya, birni da karkara, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Gaddafi, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan ƙasa mai tarin albarka kuma a bar sawa a gaba a je biki. Duk ƙasar da ta kira kanta ƙasa a duniya, in ta zo Najeriya akwai abubuwan sha'awa ga Najeriya, akwai abubuwan sha'awa ga 'yan Najeriya. So da haka ina ɗaukar wannan dama ina taya kafatanin mu 'yan Najeriya da muke ansa wannan suna da muka fantsama ko'ina a duniya murnar cika ga wurtacciyar ƙasa dunkulalliya mai nasara a shekara 65 da ta gabata. Duk da ƙalubale na ciki da na wajen Najeriya, wanda aka samu makiya wanda suke ganin kamar haɗuwar mu barazana ce gare su, saboda 'yan kama karya ne, 'yan mulkin danniya ne, kuma suka haɗa da wasu bara gurbin 'yan Najeriya suke haɗuwa domin su ga Najeriya ma ta wargaje, wanda an saka rana, an sha hasashen cewa ranar kaza ga watan kaza Najeriya za ta kare, za ta yage ko za ta balle ko za ta watsi, amma duka Allah bai ba su nasara ba. Saboda haka wannan sai mu godiya ga Allah. Ɗaya kenan. Na biyu, na saurari hirarrakin manya-manyan mutane kowane sashi. Akwai masu ganin yanci daban, mulki daban. Wasu na ganin mulki aka samu ba yanci ba, amma na tabbata kawai mallakar gidan TV na Kaftan yana gwada cewa an sami yanci. In ba yanci ba ma nan gurin. In ba yanci a ƙasar, in ba yanci a demokuraɗiyya, duk ba ma nan gurin. Ɗaya kenan. Na biyu, in ka kalla sakandare da firamare ana magana 100 ce da 60 da wani abu sanda aka ba da yancin kai. Yanzu a rijista sama da 30,000 ce da wani abu wadda take a rijista. Jami'a sanda aka ba da yanci ana magana ƙwaya ɗaya, ana magana guda biyu misali. Yanzu ana magana sama da jami'o'i 300 da wani abu. Ko a jihar Kano muna da firamare sama da 6,500, ko ana da sakandare senior da junior sakandare sama da 677 da wani abu a jihar Kano ba kawai. Sannan jami'o'i ma a jihar Kano ina magana sama da guda 15. Wannan yanci ne, wannan ci gaba ne. Kuma in ka kalli masu mulki da ɓangaren sojoji da ɓangaren farar hula, in dai kana duba ƙasashen duniya.
Mu je kai tsaye ga
Eh, shine ai godiya ga Allah ne, ai shi fara godiya ga Allah. Abinda President Bola Tinubu ya faɗa daidai ne. In ka kalli abin da muka fito shekara 2 baya, dan uwana suna bani mamaki, shi wannan garkuwar samarin Zamfara, abokina ne kuma na san dan kishin ƙasa ne. Shi ya fahimci gaskiya, amma matsalar in ya faɗi gaskiya kamar tawaye ne ga iyayen gidan shi da suke san sai an bata wannan gwamnati ta ƙarfi da yaji, sai an saka kabilanci, an ce Bola Tinubu bai iya ba. Kuma ni fatan da nake shine ba Bola Tinubu bai iya ba ne, a'a, abin da Bola Tinubu ya faɗa, GDP ɗin Najeriya ya ƙaru, ya ƙaru, to sai a janjana mashi. Domin GDP shine kamar wani akawun wanda ƙasa ake kallo, ake ranting ɗinta a ƙasashen duniya guda 20 mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya. Burin Najeriya in ta shiga wannan G20 ɗin, wanda kowa ya san President Bola Tinubu ya jajje taron G20 wanda aka yi a India da wanda aka yi a Brazil. Domin Najeriya ta shiga cikin wannan haɗakar ƙungiyar G20 ɗin, za ta ba ta damar a zo da 'yan kasuwa da su bunƙasa tattalin arzikinmu, su bunƙasa harkar wutar lantarki. Duk duniyan nan babu wata ƙasa da ake magana cewa 1 dala 1 naira, ko tarayyar Turai euro ɗinsu ai bai kai dala ba. Wato mu gaya maka gaskiya, Najeriya kamar kowace ƙasa a duniya, mu da muke da naira ɗin ba akwai ƙasashen da ba su da kuɗin kansu a duniya sun shekara 70. Haiti shekara su 200 da kusan 50 tare aka masu, aka ba su yanci da ƙasar Amurka. Najeriya ta fi Haiti ci gaba.
Ta fi Haiti komai. Wato mu in ba mu gode ba, sai ka kalli hagu, ka kalli damanka. In ka kalli America da suka shekara 250 ko
Duba da yanayin lokaci, ina ga barin dakata ga wannan batun. Duba da yanayin lokaci, bari mu leƙa jihar ka, jihar Kano. Mun jiyo yadda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yake batun cewa yana buƙatar a tsige shugaban hukumar tsaro ta 'yan sanda ta jihar. Ban san me kake kallon wannan.
Wai me yasa Gaddafi, da sanda na zo gidan Kaftan TV a sharhin jaridu kun kai ni Kano, ba za ku banni a Najeriya ba?
Ba ka san
A'a, ina fata alheri ga jihar Kano. A'a, ai su akwai dalilin sa suke kai Kano. Babban abin da ya shine gaskiya, na kalli bayanan da gwamna ya kuma da yawa. Ni ina in na zo wannan teburin na sharhin jaridu, kuma na tabbata masu kallon tibin nan shaida ne, ban taɓa saka siyasa ba. Ba na kawo jam'iyya ma. Manta nake tun ina Kwankwasiya, manta nake ni wancan jam'iyya ne, saboda al'ummar Najeriya da Najeriya sun fi Kwankwaso, sun fi Bola Tinubu, sun fi Atiku Abubakar, sun fi kowane mutum ƙwaya ɗaya daraja da tasiri a gurina. So da haka in an zo magana Najeriya, ita nake kalla, kautar da kowa nake a gefe. Saboda haka abin da Abba Kabir Yusuf ya faɗa daidai ne, kuma ina goyon bayansa, saboda baya da za a yi kwamishinan 'yan sanda a jihar Lagos sun yi bikin nan, jihohi da yawa sun yi, gwamnan Kano ya ce zai yi, ya janye jami'an tsaro daga Sani Abacha Stadium inda za a yi faretin ban girma da karrama wannan ƙasar mai albarka, domin duk kowace jiha ai yanki na Najeriya, taya juna murna ake cewa Allah ya raya mu ya ba mu dama a wannan lokacin. Saboda haka abin da gwamna ya faɗa ga shugaban ƙasa da IG a janye kwamishinan 'yan sanda Ibrahim Bako da CP, ina goyon baya. Kuma duk wani kwamishinan 'yan sanda ko a ce a Najeriya, dan wata kila zama gwamnan Kano, kila wata ka zama gwamnan Bauchi, kila dan kwana zama gwamnan Zamfara, idan aka yi kama karya aka taka dokar ƙasa saboda siyasa, na ce waldan waldan, to abin zai ci ni, zai ci yan uwana, zai ci al'umma. Saboda haka magana ta gaskiya shine kwamishinan 'yan sanda su gane cewa ba shugaban ƙasa suke wa aiki ba, ba IG suke wa aiki ba, jihar da suka je aiki ita suke wa aiki. Kuma number one citizen a jihar Abba Kabir Yusuf ne. So da haka kuma abin da ya kawo da ya saba dokar ƙasa, sai 'yan sanda su fito su ce abin da gwamnan Kano ya sa mun yi cin amanar ƙasa ne, saba dokar aiki ne, sai su fito su faɗa. Amma idan su janye wannan abin, to wannan barazana ce ga demokuraɗiyya ko barazana ce ga tsaron ƙasa. Saboda haka ba ma goyon baya.
Architect, a jihar Kano, kamar yadda Honorable ya yi jawabin cewa ya goyi bayan haka, idan muka kalla dalilan da suka haifar da wannan sato kasa katse tsakani da kuma batun da ya shafi faretin ban girma ne da shi ya jawo wannan batu. A nan birnin tarayya Abuja an haramta yin wannan, kuma wasu jihohi ma irin Rivers State, irin Osun, su ma sun bi goyon ko sun bi bayan gwamnatin tarayya na haramta wannan abu. Yaya kake wa al'amarin kallo biyo bayan wannan lamari?
To alhamdulillah, wannan abu wato fareti da shugaban kasa bai yi ba, muna ganin cewa an haramta shi ne saboda mi shi ne al'umma ya kamata su fara dubawa kenan. An haramta shi ne saboda an ga cewa za a kashe kuɗi ne ga banza, ko an ga bai cancanta ba, ko wani abu makamancin haka. Duk ba haka ba ne. A birnin tarayya Abuja a nan da muke, an tara ko ina, kowace hanya wadda za ta baka damar ka shiga hilin da ake wannan taro. Bi ma'ana an shirya, an tsara, an ɗauki dukkanin ma'aikatan da za a ɗauka. Duk wani jami'in tsaro da ake buƙata a kawo wurin nan an kawo shi. Duk wani ma'aikacin da zai yi ado wanda ake kira da ceremonial dress, an riga an tantance su, an fitar da su, an tsara komai. Shugaban ƙasar ne ya yi deciding a karan kanshi cewa ba zai yi ba. Sannan kuma wannan ya samo asali da cewa shugaban kasa bai cikin birnin tarayya Abuja. Wannan shine a tarihi na farko da aka taɓa celebrating din independence tun daga lokacin da aka dawo da tarayyar Najeriya ta dawo birnin tarayya Abuja zamanin mai girma IBB. To tun wannan lokacin ba a taɓa samun shugaban ƙasa ya yi celebrated ne independence out of Abuja ba sai a Bola Ahmed Tinubu ya koma shi birnin Lagos, ya mai da Lagos ita ce headquarters shi. Shi yasa muke kira ga al'ummar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ku tashi ku buɗe idonku ku gane cewa shin wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu da gasken gaske tana kishin al'umma, da gasken gaske ta ɗauke mu 'yan ƙasa ɗaya bai ɗaya, tamkar yadda abokina wato ya faɗi kan cewa Najeriya mu zaman Najeriya ita ce gabanmu, ba wai wani mutum in particular ba. Yanzu harkar kuɗaɗen da aka ce an cire na tallafin man fetur ɗin nan, an taimaka ma gidaje, an taimaka wurin inganta hanyoyi. Ka san ina aka karkatar da Da waɗannan kuɗaɗen su ne aka karkatar da su domin yin expressway daga Lagos zuwa Port Harcourt, wanda an san shine kwangila mafi tsada da aka taɓa bayarwa a cikin tarayyar Najeriya da nahiyar Afirka gabaki ɗaya. Duk ga wuce wannan fa titin nan, each 20 kilometers sai an gina borehole, sai an gina wata bus, wato kamar bus stop haka, inda zaka zauna ka sha shayi da kofi. Bayan an bar babban titinmu na birnin tarayya zuwa Kano, an bar shi cikin mummunan yanayi. Daga birnin tarayya zuwa jihar Sokoto, Zamfara, Kwantagora, ka dawo ka ɗauki hanyar Jos, in bancin da aka ba da kwangilarta akan kamfanin China. Ita Najeriya ta kasa ta yi muna. Sannan wata magana wata magana da
Idan irin waɗannan ayyukan, ai ci gaban ƙasa ne, an kira shi ƙasa ne gabaki
In ana magana ci gaban ƙasa, ai abin da shugaban ƙasar ya faɗi cewa za a bullo da tsarukan ayyukan da za a taɓa kowane fanni a cikin Najeriya, za a taɓa kudu maso yamma, kudu maso gabaci, za a taɓa santar, za a taɓa ko'ina. Dukkanin waɗannan ayyukan da aka ware, babu kuɗaɗe wurin da aka yi implementing, aka ba da kuɗaɗe waɗanda ake ce masu wato commencements na project, kamar yankin Yarbawa, kamar yankin ƙasashen Yarbawa. Ka zo ka ga yankin Arewa, an ba da kwangilolin, an sa masu hannu, an rattaba muna komi a budget, muna ganin cewa za a yi muna, amma babu abin da ake yi. Wannan magana ba magana son kai bane, abu ne wanda yake faruwa
zahiri. Daga kan wannan labari mu je ga labari na gaba, duba da yanayi na lokaci. Wato a tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar Najeriya, wato Peter Obi, ya bayyana cewa jam'iyyar APC babu tsarin ingantaccen shugabanci da mulki da suka ɗora shi ya jawo wahalhalu da wasu matsaloli da Najeriya take ciki. Sannan a gefe guda kuma mun jiyo cewa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya shaida wa shugaban ƙasa Bola Tinubu cewa nan gaba fa a cikin wannan kafin zaɓen shekarar 2027 yana da tabbacin akwai wasu jigogi na gwamnonin Najeriya da za su shigo cikin jam'iyyar APC. Yaya kake wa kallon waɗannan labarai guda biyu masu alaƙa da juna?
To alhamdulillah, maganar da mai girma Peter Obi ya yi, kowa ya san da cewa gaskiya ce. Tun zamanin da shugaban ƙasa ya zaɓi ministoci 48, tun nan wannan karon tashin farko ya tafka babban shirme, babban kuskure. Bayan ya zaɓe dukkanin mukamai waɗanda suke na cancanta, waɗanda suke na ci gaba, waɗanda suke na nasarori, ya kai ya bai wa 'yan uwan shi Yarbawa. Sai ya dawo kuma fannin wato tsaro, da ya san cewa al'umma arewacin Najeriya nan abin ya fi damun su, ya ɗauko wato mai girma Badaru ya bashi babban minista, ya ɗauko mai girma wato Bello Muhammad Matawalle ya bashi minista. Kuma da zai basu minista, wai sai ya basu ministocin tsaro, mutanen da ba su taɓa yin ɗan sanda ba, ba su taɓa yin cadet ba, ko scout ba su taɓa yi ba. Idan ka kalle su, ba su san komai ba magana arewaci ake magana ba, ana magana cewa shugaban ƙasa bai ba da mukamai a yankunan da suka cancanta ba, bai ba da mukamai ga mutanen da suka cancanci portfolio ɗinsu ba.
ba ne, baka ganin
Idan ya ɗauki 'yan siyasa waɗanda ya ganin sun cancanta daga siyasar shi ya ba su mukami, ba za mu ce a'a ba, amma kowa a bashi wato mukami based on proportions ɗin shi, based on cancanta, based on iya aikin shi. Idan ba haka ba, za a ta dawara, za a ta zuwa ana kwan gaba kwan baya. Kaga yanzu
idan aka minti ɗaya zan zo dan dawo gare ka, zan dawo gare ka, Honorable. Batun da ya shafi wannan sato kasa katsi na kuma wannan batu da ya jawo cece kuce na Peter Obi da yake batun cewa jam'iyyar APC babu shugabanci ko tsari mai kyau ne wanda ya jefa Najeriya cikin halin da ake ciki. Kwatsam gefe guda kuma sai aka jiyo shugaban majalisar dattawan Najeriya Godswill Akpabio yana shaidawa tare da alkawartawa shugaban kasa Bola Tinubu cewa kafin zaɓen 2027 akwai gwamnoni da za su shigo cikin jam'iyyar APC domin APC ta yi nasara.
Ai dama alhamdulillah, kamar kullum ina mamaki. Kafin na baka ansa akan Akpabio da Peter Obi, ina so ma amini na kuma dan uwana gyara.
Ai ba tambayar da aka maka ba
A'a, eh, ai nace ai minti ɗaya ne ce dan mai gyara, saboda al'umma suna kallon mu, kuma amana ce a hannun mu faɗa wa al'umma gaskiya. Na yi mamaki da yake magana, saboda na san akwai hanya da kai ma ka sani, shi ma ya sani, daga Badagiri zuwa Sokoto. Na tabbata an bada ita.
Kuma arewacin Najeriya zai fi amfana wannan hanyar, na tabbatar da wannan.
An fitar da kuɗin shine tambaya.
An bayar, an fitar kuma.
An fitar da kuɗi, an fara aiki.
Sarkin samari, ka sani mu daina saka siyasa a wasu abubuwan. Ɗaya kenan. Shi da fito daga jihar Zamfara, daga Sokoto Gwangwan zuwa Gusau, aiki ake yi. In na rantse da Allah, duk mai bin hanyar ya sani aiki ake yi. Kuma federal government ce, Bola Tinubu ne. Sannan daga Gusau zuwa Zaria aiki ake mai nagari kuma mai kyau kuma ya nisa. Wannan godiya kawai zai Bola Ahmed Tinubu. Na tabbata, na bi da kaina, ba labari aka bani ba. Sannan mu 'yan jihar Kano, mu ɗin nan fa da zuwa magana arewa da yake yi, akwai railway da ake yi daga Ibadan zuwa Kano. Shi ma ya san, duk wanda ke bibiyar haka aikin ya googling ya gani, ko kuma ya je ya tambayi masu aikin, aiki yayi nisa. Tsakanin Kano zuwa Kaduna an kai 80% na aiki. Tsakanin Kano zuwa Maradi, 'yan Niger, 'yan Burkina Faso, 'yan Mali, 'yan Algeria ma wanda su zo Kano su yi kasuwanci domin a bunƙasa arewa, a bunƙasa Kano, aiki yayi nisa. Pipeline gas ɗin da ake daga Ajaokuta zuwa Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano, arewa take amfana. Alheri ne wannan. Na tabbata duk wanda ke tafiya arewa maso gabas, kamar yadda na ga ya fara kawowa, ya san aiki ake daga Abuja zuwa Lafiya zuwa Makurdi. Aiki express ne hannu biyu, yayi nisa. Manyan gadoji da ake a Najeriya, ko ina aiki ake yi. Idan ba mu faɗan alheri ba, koyewa addini shine mu yi shiru, domin alherin akwai shi a Najeriya kuma aikin ana aikatawa. Yan makaranta, ɗalibai, Bola Tinubu in ya bugi ƙirji ya ce ya yi wani abu a ɓangaren ilimi, ya kawo program na musamman wanda duk wanda zai yi digiri zai je turanci har sai ya samu aikin gwamnati. Wannan alkhairi sunan shi. Mu fa ci gaban mu in za mu riƙa auna shi fa, gode ma Allah za mu. Amma za mu riƙa faɗan matsala kaza, matsalar tsaro a birnin tarayya Abuja, an kashe yan jaridar reporter ta Arise TV. A America, mutanen da ake kashewa da irin wannan kasan ta'addanci, idan ka ce wannan shine rashin tsaro, to duk duniya ba inda ke da tsaro. Duk duniyar nan ko ina ana kisan killa, ana kisan ta'addanci ko ina. Afirka ta Kudu, a Johannesburg, a Pretoria, a wannan Cape Town, duk sakanni ne ma, duk mintuna ne ake kai hari domin kashe mutane. Saboda haka in za ka riƙa rantin din a ce an kawo wani ya kashe wani Abuja da bindiga ko an yi kaza shine rashin tsaro, to wannan duniya ba inda ake da tsaro a wannan duniyar. Kuma harkar ta wannan ƙungiyoyin, akwai PKK a Turkiya, irin ƙungiyoyin na ta'addanci, akwai a ƙasashen Pakistan wanda suna cikin nuclear power. Wato in za mu kama gan gaskiya, duk ƙasashen da suke da wannan abubuwan, fitintunu ake kukkullawa da ƙasashen waje. Matsaloli waɗanda shugabanni na Afirka dama an san karen farauta ne. Lalura ta sanya duka shugaban da muke yabo a Najeriya, inda mun samu shugabanni mai kyau, to ba Atiku Abubakar ba ne, ba mai kyau ba ne, ba Nasir Ahmed El-Rufai ba ne, ba ADC bace, ba PDP bace, ba APC bace. In muna magana shugabanci da zai zo ya gina Najeriya, ya gina tattalin arziki, ya gina tsaro, ya gina naira, ya gina ilimi, ya gina lafiya, naira mata daraja, mu samu abubuwa na ci gaba. Duk wani shugaban da suke ci gaba ɗaya ala lalurati ne su kawai, babu kowa ne sai su. To tunda babu kowa kuma babu kasa ba shugaba, to komin matsalar su dole su zaka sai ka ce da wani ya ɗara wani, amma gaba kiɗan su ba mai kyau, mai kyau irin wanda muke nema. Domin kowanne ya zo kallo yake yi, suwaye abokaina, suwaye 'ya'yan abokaina, suwaye kaza, suwaye duk wani ka ba mu ƙasar. Ba yadda kake son a samu shugaba a Najeriya, har yanzu ba mutum ƙwaya ɗaya tak da ya cika sharuɗa kashi 80% na mutumin da ya kamata a bashi amanar Najeriya, babu. Amma na so tabbatar maka, maganar Peter Obi maganar siyasa ce, saboda Peter Obi yana cikin 'yan Najeriya da bana so ma irin siyasa su gaba ɗaya, saboda duk mutum da zai je coci yana cewa wannan yaƙin fa na addini ne, religion war ne wannan, a tashi tsaye Kirista ya anshi Najeriya, saboda PDP ta hana Kirista dan kudu takarar shugaban kasa. Saboda haka bari su yi wani yunkuri na su ga sun karya jam'iyyar PDP. Saboda haka ai bayan wannan sannan ya riƙa tafiya duk inda zai taru a Kano ya je Sabon Gari, sai dai gurin Inyamurai. Wato in ka ce za ka yi siyasa a Najeriya da kabilanci, kabilar Ibo, da kabilanci da addinanci, to sunanka azzalimi, sunanka macuci, sunanka maha'inci, sunanka maci amanar ƙasa. Mu fatan mu shine ka zo da manufofinka cewa Najeriya ɓangaren ilimin ta ya kamata ya fi haka. Wannan ajin da mun kalla mun gani, kuma ka taɓa samun dama a baya kayi, sai mu bi ka. Ko kuma harkar lafiyar Najeriya ya taɓarɓare, za ka soki duk jami'in gwamnati a Najeriya kai tafi ƙasar waje karatu ko harkar lafiya, wannan sai mu sa maka good. Ko kuma ka ce duk abu ne shafi mata masu haihu, masu ciki, wanda za su haihu, tun daga ciki har haihuwa, tun daga ɗan wata 1 har shekara 5, za ka bashi magani kyauta kuma ingantacce. In mun ga wannan manufofin mun gamsu, sai mu bi ka. Ko kuma ka ce Najeriya ba wutar lantarki, in za ka inganta wutar lantarki, sai mu bi ka. Saboda haka mutanen nan adawa ake yi ta Peter Obi ta siyasa. Shi ma Papa Biyo muna burin mu ci zaɓe saboda siyasa muke yi, amma magana gaskiya shine mu riƙa Jawo gwamnoni da manufofi masu kyau ga ci gaban ƙasa, ba ga kawai kama karya ba.
Labarin da na ƙarshe da nake so mu tattauna a kai, wato ƙungiyar PENGASSAN, ƙungiyar masu dakon man fetur ta Najeriya, da ita da kamfanin mai na Dangote. A satukan da suka gabata ko satin da ya gabata, an yi ta samun sato kasa katse a tsakaninsu, an yi ta samun cece kuce sosai biyo bayan hana ma'aikatan kamfanin da Dangote ya yi na ita wannan ƙungiya.
Su shiga cikin ƙungiyar PENGASSAN.
Ita a wannan sati ministan har ayyuka na Najeriya sun zauna, an tattauna da su, an kuma samu matsaya. Inda a baya ita ƙungiyar suka bayyana cewa za su shiga yajin aiki, to yanzu sun janye yajin aiki, amma sun buƙaci Dangote da ya tabbata da ya cika irin alƙawuran da aka ɗauka a yayin wannan zama.
Zauna a kai.
Yaya kake kallon batun tafiya yajin aiki da kuma wannan batu da ya shafi tattalin arzikin
To kaga raunin kenan. Babu inda muke da rauni da duniya kamar amana da gaskiya da son ci gaba. Dangote ne kaɗai ɗan Najeriya ko ɗan ƙasar kowace ƙasa a duniya da ya kalli matsalar da shekara tun 1975, shekara 40 ake magana ko shekara 50, shekara 40 ko 1975.
Eh, haka ne.
Shekara 50 da ya ɗauki matsalar man fetur ana je ka dawo, shi kaɗai ya magance ta.
50, eh.
Kamata ya PENGASSAN da fada shugaban ƙasa su karrama Dangote a matsayin mutum mafi kishin Najeriya, domin matsalar man fetur ɗin ta gagar gwamnati saboda babu shugabanni. Shi da ya zo ya cire, yake so ya cire badakala da sata da wawura a cikin harkar man fetur. To wanda ake harkokin da su, akwai turawan Amerika, akwai turawan ƙasar Faransa, akwai mutanen da suke ƙasashen Larabawa da ake cuwacuwar man fetur a Najeriya, tun wata kasuwa ce ta duniya da ake samun billions of dala ko billions of naira. So da shi Dangote da can shekara 10 baya kafin ya buɗe matatan man fetur, ka taɓa ana sa isa tsakanin shi da gwamnatin tarayya? Ka taɓa ji, dan uwana? Ka taɓa ji? Amma yanzu saboda ya kawo wani abu muhimmi wanda wata badakala ce da ake shekara ana cuta al'umma a Najeriya, ana kai da tattalin arzikin Najeriya da talakawa, sai ya zo ya magance wannan matsalar. Saboda haka matsalar man fetur, an ce da kwan man fetur daga refinery zuwa kaza, ya ce zan ba da shi free, ya sayo motocin ma ya ba da su. Sannan aka ce ai ba farashi, ya ce zai rage. Kullum rage farashi yake ta yi, kullum taki ina rage farashin shi yake yi. Iskar gas ɗin ta kai duk keji ɗaya ya kai dubu nawa, ya zo ya sauke shi, ya ce 900 ba da 50, 900, ɗari waye waye. Saboda aka so in tabbatar maka harkar badakala ce ba a so ta kare a Najeriya. A Aliko Dangote yana kan gaskiya, saboda in ya shiga cikin wannan ƙungiyoyin za a riƙa amfani da karan farauta kamar yadda na gaya maka a baya, wasu ɓata gari bara gurbi ana amfani da su domin su kawo ma matatar cikas. Amma magana ta gaskiya shine Aliko Dangote ya fi PENGASSAN gaskiya.
Minti 2 muke da shi kafin mu je ga masu kallon mu da sauraron mu su shigo su masu tufa albarkacin bakin su. Wannan jawabi tsakanin wannan sakasa so ya kake mata kallo?
To, kamar yadda dan uwana ya faɗi, wato Dangote ya yi abin da wato a tarihin ma Najeriya ba a taɓa samun wanda ya yi shi ba. Sannan kuma Dangote ya yi sadaukarwar da wato ya ɗauki babban risk ɗin da shi kan shi sai da ya tsorata. Lokaci guda sai da hurhura ta fito ma Dangote ga baki ɗayan kan shi saboda tsabar pressure. Wannan yana nuna maka cewa wato shugabannin Najeriya ba su son duk wani abu da zai kawo ci gaba ga ƙasar. Bayan kashi 80 na dukkanin kuɗaɗen harajin da ake samu da suke shiga da duk kuɗaɗen da suke riƙe gwamnati suna zuwa ne daga private sector, bai ma'ana irin kamfanona irin su Dangote. Kamfanin Dangote ya yi lokacin da shi ne source mafi girma da yake tallafa ma Najeriya wurin shigo mata da haraji. Sannan MTN ta zo ta karɓa, daga baya MTN ta karɓa, kamfanin Dangote ya karɓa. Kamfanin Dangote shine ya yi refinery ɗin da take ba da ingantaccen man ɗin da gwamnati ma ba ta iya kawo shi. Wannan abu ne wato an jarraba shi, an gwada, an auna, an gani cewa man Dangote ya fi inganci akan sauran dukkanin mayukan da ake amfani da shi. Yanzu ƙasar Najeriya ya kamata ta ɗaure ma wato wannan ƙungiya gindin cewa ta ringa jayayya da Dangote. Ai idan ba su dawo a ce suna zama answerable to Dangote ba, bai kamata a ba su damar da za su ringa zuwa suna jefa wasu maganganu ba har a zo a sharaɗa a gindaya mashi sharuɗa. Wannan tsari da ya kawo na harkar transportation ɗin man fetur ɗin nan shine babban abin da yake wahalar da Najeriya tun daga lokacin da muka samu independence har zuwa yanzu. Bi ma'ana harkar dakon man fetur, a ce a kai shi ƙasar waje a tace, a kawo shi ƙasar waje cikin Najeriya, kuma distributor ɗin shi cikin ƙasa, cikin jihohin Najeriya, shi kanshi sai an biya kuɗi, shi kanshi sai an zubar da almundahana da cutarwa.
Architect, duba da lokaci, Masu kallon mu suna ta kira, bara mu ba su dama.
Ok, to ba damuwa, ba damuwa,
Alabashi kafin daga ƙarshe kafin mu kare sai mu
Yi Conclusion, okay.
Bara mu ji mai kiranmu na farko da ya shigo cikin shirin namu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aminu wa alaikum assalam.
Ranka ya daɗe, barka da asuba.
Da barka da wannan lokaci.
Kana magana da Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman riko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
To, barka da shigowa.
To, Allah ya saka wa baki da alkhairi.
Mai girma ciyaman, barka da safiya.
To, tsakani da Allah mun ji sharhin jaridu da sauran, Allah ya saka da alkhairi, amma kai tsaye ba zan tafi ga jagorancin Bola Ahmad Tinubu. Wato jiya akwai shirin da nake kallo ƙarfe 7, saboda jawaban Bola Ahmad Tinubu na ce ba zan tsaya in saurara. Wallahi gaba ɗaya jawaban nan da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya yi, jawabi ne da in wata ƙasa ma ta ji ba ƙasarmu Najeriya ba, abun kunya ne a gun shugaban, abun kunya ne a gun makarraban shugaban, abun kunya ne ga mu talakawan ƙasar, abun kunya ne ga jam'iyyun ƙasar nan gaba ɗaya. Saboda bayanai ne aka yi shi wanda ba wanda aka tausaya wa talaka, ba wanda talaka zai ji daɗi a ciki. Maganganu ne na ziga kanshi, na ziga makarraban gwamnatin shi, wanda bayanan nan gaba ɗaya shi ne ya yi. To fa dama ce da mu talakawa ya rage mana. Wallahi ina gaya maka, mukarraban Bola Ahmad Tinubu a duk Najeriya, in dan ta su ne aka bar su local government ɗin su, karamar hukumar su ba za su iya kamai zaɓe ba. Yanzu in ba da misali jiha ta, jihar ta Filato, ai akwai shugaban jam'iyya nan Dawayi da mu ba ma faɗa da kowa, muna faɗi da hali ne. Wallahi to ko shi zai dawo yanzu ya nemi gwamnan jihar Filato, ba zai iya cin jihar Filato ba, saboda kowa ai an riga an yi walƙiya, mun ga hannun kowa ya fito. Saboda haka talakawa dama ce gare mu, in za mu fito mu haɗa kai, mu cire maganar bambancin addini da siyasa a gefe, mu fito mu wa APC dukan akuyar kishiya, to shine mun taimaki kanmu. In kuma muka tsaya, to tsakani da Allah APC in ta koma mulki, buzun mu ma ba za a gani ba.
Wannan gaskiya Muna godiya, ciyaman.
Da fatan za ka tashi lafiya.
Da gudunmuwar ka cikin
Muna godiya da jawabin ka, ciyaman.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ba ne network ne, sai a hankali.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ana muku barka da safiya.
Yau, barka da warhaka.
Dan Hausa.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne, Jasper a Kwantagora.
To, barka da shigowa.
Kwantagora, Najeriya.
Sunusi dan Alhaji, wanga juyin mulki daga kawo mana sauri, ba san kalar shi ba. To, alhamdulillah, a gurguje zan tafi abin da aka yi a jihar Kano. Magana na gaskiya, akwai abin mamaki idan aka ce yau talaka ana mashi jan kunne da ya yi abu kaza. In bai yi ba sai ya baka mamaki, amma a ce wai shugaban 'yan sanda na jiha. To shi ma ai akwai ayar tambaya kan shi, shi bai yarda da cikar shekarar Najeriya shekara da bai ba kenan ko? In har ya yarda, bai kamata a ce shi ya kasa halartar wannan taro ba. Sannan wanga abu ba za kai ga ya kawo ba. Ai transfer da ya kamata a mawanga kafin gwamna ma ya kamata a yi mashi ta gaugawa. Yana da kyau duk abin da za a yi a yi adalci. Sai maganar APC da ake maganar matsalar tsaro, na tsaya na duba, magana na gaskiya, in ka duba abin nan, to kamar jihar da ba APC ke yi ba, shin me yasa tsaron nan bai samu ba? In ka duba abin, muna ɗauka muna tattara shi ga ba wurin da ya kamata gurbin shi ba. Mun yarda da shugaban ƙasa, shi da chief security na ƙasa. To amma ka duba inda kamar da ake tashi tashi hankula wurin mu, kamar ciyamomi na local government, shin waye hana ku ku fito ku yi magana a ji kukanku? A ciyaman na local government bai magana, sarki bai magana, kowa bai ce. Shugaban kasa muke jira kawai zo ya muna magana da gare mu. Wace murya ke gare mu wadda za ta isa wurin gwamna ko kuma ta isa wurin shugaban kasa? Kaga ciyamomin mu su ne ke da laifi. Ka duba abin da aka yi a wurin mu a yau, kwana 5 'yan ta'adda suna ɗibar dukiyar mutane daga Magama, Kwantagora, Mariga, Rijau, amma wallahi tallahi babu shugaban karamar hukumar da ya ce kala. To saboda yana da kyau siyasa gada mu riƙa mata kwasa karama hukaciya, mu riƙa natsuwa, mu gane abin da ya kamata a yi. Ya kamata mu ga ciyamomin nan suna kuka da hawaye a idanunsu. Kaga su ba su ma tare da al'umma suke na waɗannan ciyamomi, suna can suna jin daɗin su a Abuja.
Ko a helkwatar jiha, Allahu alamu. Kaga dai wannan ba su abin da ya kamata ba. Ina muku fata alkhairi, ban
Dan Hausa ya dawo APC.
To, muna godiya dan Hausa da gudunmuwar.
Wallahi maganar dan Hausa akwai tana cike da muhimmanci.
A to, mun rasa wannan kira, fatan mai kira zai sake shigowa.
Maganar dan Hausa tana cike da muhimmanci sosai. Ciyamoman local government, aikin me kuke yi? Zaman me kuke yi? Komi za mu rataya ma shugaban kasa? Nan fa ba maganar siyasa ake yi ba. Komi za mu ban ma shugaban kasa? Ku yi ƙoƙari ku ɗauki muryoyinku su kai ga jihohi.
Assalamu alaikum.
Hello.
Assalamu alaikum.
Wannan kamar suna nana haka.
Assalamu alaikum. To, mun rasa wannan kira, fatan za a ci gaba da Assalamu alaikum.
Sun kira ba sun zai shiga ba.
Alaikum salam.
Barka da safiya.
Ina kwanan mu?
An tashi lafiya?
Barka da.
Lafiya, ya gajiya?
Lafiya, alhamdulillah. Muna tare da wani?
Sunana Michael daga, sunana Joseph daga Adamawa.
To, barka da shigowa.
Barka dai, Mr. Jafet.
Ni zai magana guda biyu ne.
To, muna sauraron ka.
To, tun muke yin 1 October a Nigeria, shi shugaban kasa ya nuna mana cewa 1 October da ake yi kowane shekarar da ake yin fareti, ya nuna cewa ma mutane cewa ai akwai yunwa kasa. In an fito yin fareti, yara za su faɗi domin iyayensu ba su koshi ba.
Muna tare?
Muna jin ka, Mr. Jafet.
Kuma ya nuna cewa ba abin da zai gama yan kasa, ta sa ya hana yin fareti nan.
Ta kuma gashi ya yi jawabi.
Muna tare kuwa?
Na biyu kuma, in ka taso daga Gombe, in ka taso daga Gombe zuwa Adamawa, akwai hanyar da aka bayar tun lokacin Buhari. Tun lokacin Buhari hanyar nan, tun daga Tinubu ya zo, hanyar nan yana saye, ba sake yin wani hanyar, ba sake ci gaba da gyara hanyar nan ba. In ka tashi daga Numan kuma zuwa Taraba, aka hanyar kuma yana saye gaba, yana saye, ko aikin ba a yi. Tun lokacin Buhari da aka ba da gyara hanyar nan, Buhari ya soka ya bari, ya bari. Tinubu ya zo shekara 2 yanzu, hanyoyi nan guda biyu nan yanzu suna saye, ko taba shi ba a yin shi. Shi mai shi dan APC nan mai goyi bayan Tinubu baya so a ja musu gaskiya ne. Ya kamata in ka zo gidan media, in zaka faɗa mutane, ka ja mutane magana zai kama mutane hankali. In gyara ne a yi gyara, amma bai kamata ya dinga goyi bayan shi shugaban kasa. An san shugaban kasa akwai damuwa, kuma kamar yana da problem da yawa, amma ya kamata ya sa kan gaskiya, ya fara mutane gaskiya. Lalle Najeriya, ku yi hankuri, mun kasa, amma zan mu yi gyara. Amma bai kamata ya zo yana kare shugaban kasa ba.
Joseph.
Mu duka mu yan Najeriya ne.
Japhet.
In yana magana shi na yawo, mu muna yawo, muna zaga, muna gani akwai aiki da yawa wanda ba a yin su yanzu a arewa, an dakatar da su.
To madalla, muna godiya da gudunmawarka ta cikin shirin namu na sharshin jaridu a wannan safiya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ana da fatan an tashi lafiya.
Lafiya alhamdulillah, muna tare da waye?
Ana tare da Suleiman Adebayo Mazan.
To Adebayo, barka da shigowa.
Alhamdulillah, da fatan kun tashi lafiya. Bari ni ma in bibi wannan jarida da ya magana da aka gudanar da bukukuwa na Independent na Najeriya.
To madalla.
To a zahirin gaskiya, kamar yadda in ka dubi yadda shi shugaba Bola Tinubu ya yi maganganu wanda har sun shafi, wanda har ya yi magana akan harkar ilimi da sauransu. To in ka dubi dai harkar ilimi a ƙasar nan a wannan independent da aka yi, duk wanda ya san a yanda ilimi yake a baya, su wa'annan shugabanni dukkanin ilimin su sun ilimin su ne a kyauta, babu wani wanda ya kashe wasu kuɗaɗe ya samu irin wannan ilimi da suke da shi. To amma yanzu in ka dubi ƙalubale wanda 'ya'yan talakawa suke ciki, musamman na harkar ilimi, to za ka cewa gaskiya a zahirin gaskiya akwai abin da ya kamata a yi a ƙasar nan wanda ya shafi harkar ilimi. Tunda bai yiwuwa a ce ana ilimi a ƙasa, ana magana shekara 65 da samun inci, amma har a yanzu in ka je a ƙananan hukumomi, wato za ka ga a firamare za ka iske, a firamare na gwamnati za ka isko wato 'ya'yan talakawa suna zaune a ƙasa suna karatu, wani in ma ana ruwa za ka ga ruwa yana tafi. To kaga a ce kuma a ƙasa shekara 65 da samun inci, har yanzu talaka bai samu walwala ba, bai samu ingantaccen ilimi ba. Sannan in kai binciken makarantun ma, za ka ga malamai ne waɗanda ba su ilimin su bai kai kawo, ana ba 'ya'yan talakawa ilimin, Allah ya ba ku samu. To kaga ya kamata gwamnati lalle suna son al'ummar ƙasar nan da kuma talakawan ƙasar nan su tabbatar da irin wannan murna da za su yi da ake yi da aka yi jiya, ya zama a ce talakawa sun fito sun irin wannan murna.
Ya kamata a talaka adalci a cikin ƙasa. Bai yiwuwa harkar tsaro ya har 'ya'yan talaka su yi karatu, sannan a ce ana independent. Talaka ba yanda za a yi murna da wannan independent, inda ba shi bai gani a ƙasa ba, kuma 'ya'yan shi ba sa zuwa makaranta. Saboda haka muna kira gwamnatin tarayya ta ɗau matakan da suka dace, musamman a harkar tsaro. Idan an samar da tsaro, nan ne za a samar da sauran abubuwa. To wannan in kaga ana independent dan talaka ya ji ya yi murna, ba su ganin shi. Wannan shine gudunmuwa ta. Ku tashi lafiya daga Suleiman.
To madalla Suleiman Adebayo, muna godiya da gudunmuwarka a cikin shirin namu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da safiya.
Ya aiki, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, muna tare da waye?
Kuna magana Sufiyanu Samara daga Kaduna.
To barka da shigowa mutanen Kaduna.
Muna ma manyan bakin barka da zuwa, musamman abokina Sunusi da Alaji.
Ranka ya barkanmu da wannan lokaci.
To ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya family?
Wallahi kalau, wallahi Sunusi da Alaji. Magana gaskiya ni zan ɗan yi magana ne a taƙaice saboda lokaci gaba da maganar shugaban ƙasa ya kai. Tabbas bai kamata a riƙa ma abu kuɗin gora ba. Dole abun a cikin abu dole za a samu akwai matsala, akwai ci gaba.
Gaskiya ne.
Kamar yadda kullum kake faɗa, dole mutane ko da mai bambancin siyasa, mutane su riƙa jin tsoron Allah. Gurin da aka samu ci gaba a ce an ci gaba, gurin da yake da matsala a ce matsala, ga gyara a gyara. Ni a gani na a nawa ra'ayin, ana irin haka to wataƙila sai a samu gyara. Amma kullum mutum ya yi ƙoƙari an ce a yi ba wannan yayan ce ba, ko saboda kana kallon wani ɓangare, ba jam'iyyar ku ba ne ko ba mai gidanka ba ne, irin wannan abun to inda za a zo wannan gurin kowa ya faɗi irin wannan son zuciya na, to za a daɗe ba samu gyaran ba kuma.
Gaskiya ne.
To ni shawara na kenan, kuma ina ma babban aboki na Sunusi da Alhaji da shi da abokin tafiyan shi fata alheri, yadda zo lafiya Allah mai da su gida lafiya.
Amin, na godiya, Allah ya saka alkhairi, na gode. Thank you.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To ka gani, kullum abin da muke faɗa kenan.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Wa alaikum salam, barka da aiki.
To barka da warhaka, kai ne mai kiran mu na ƙarshe, ina ga da kai za mu tattare taburmar shirin.
Buhari mai shago insha Allah daga Mai Ado, jihar Kaduna.
To barka da shigowa mai shago.
Mutanen Mai Adua.
Ya aiki.
Lafiya da godiya, yau ka zo a ƙarshe maimakon a farko.
Eh wallahi, na ta kira wayan gaban busy yayi yawa.
To ba mu da isasshen lokaci ma dai.
Zan yi bayani akan maganar jami'in shugaban kasa.
To ina sauraron ka.
Ka da wannan mu kullum garin kamar yadda aka bayyana, misali mutum an kirki a hujja yana banza a hujja, misali kullum jawabin da ake yi in sun ga ba su wani abin da suka yi na kuskure. Sun za a gyara a gyara, kawai a ce kaza an kaza an yi kaza an yi kaza, ba a ce an samu matsala kaza matsala kaza. Har misali akwai matsalar tsaro, akwai matsalar cin hanci da rashawa. Ya tsara bai yaƙi cin hanci da rashawa, misali har ina za ta siyasa daidai. Bangaren tsaro ba maganar tsaro, kullum a ce an kashe, an sace, an ɗauke. Za a yi sulhu, za a yi wani duka abin da ake yi banda bai dace ba, kullum ana faɗi a gyara a gyara, amma ba ya hankali. Wallahi kan labarin da ya rubuta hin kalmar hawan jini kama kama. Ai wannan bar daɗi, ai wannan ai mi daɗi ɗaya, ai mara daɗi ya kai 10. Inda nake gana a sulhu a jihar mu ta Katsina, aka ce ɗan sulhu sun zo da bindigu manya manya da kayan soja da koyon ga ma'aikata. An ci sa kakakin soja ko yan sanda abin daga sojan gona doka ce. Amma ana ganin ita wani ya sa na musamman ya bashi kashi ma mai wulakanci. In za su sai ajiye makami a hudda wannan ajiye abu ne ya kamata ba ajiye ajiye ya sulhu na fahimta. Amma mutane da bindiga da kaki kuma ki ajiyewa. Hakin wannan ba sulhu ba ne wannan. Ku tashi lafiya, na godiya ba har mu shago insha Allah. Allah ba da mun baki
Kaga Gaddafi. A gurguje.
Duba da bamu da Minti guda kake da shi.
A gurguje. Allah ya saka wa amini na daga Kaduna da alkhairi, ya fahimci ƙasa. Kuma shine kishin ƙasa, shine ɗan ƙasa na gari. Inda aka yi abin daidai ka yaba. Dan uwana daga jihar Adamawa yana cewa ina yaban shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa cancanci na yabe shi. Duk ɗan ƙasa na gari inda ya daidai. Shugaban ƙasa, shugabanci ba abin wasa ba ne. Zai riƙa faɗin nasauri domin 'yan ƙasa hankalin sai kwanta, sai alfahari da ƙasarsu. Domin wannan jawabin fa yana watsawa ne na ko ina a duniya. Kawai sai shugaban ƙasa ya zo ya kalla saboda ya burge ɗan Adamawa ko ya burge abokina akitar Zirkifulu, kawai ya ce Najeriya ba komai na ci gaba. In ya faɗa haka, ai duk wanda ya faɗa haka ya san ƙarya yake, kuma ya ci amanar Najeriya. Domin akwai abubuwa na alfahari ga ƙasa, mu su muke kallo. Kai a rayuwar kowa akwai matsala, amma in zaka faɗa zaka ba da labarin kanka, na saurinka zaka riƙa faɗa, ba kalubalen ka ba. Dama ƙalubale ai da su ake dannewa ake yin nasara. Sannan dan uwana na Dirimi abokina ne, wannan Suleiman, Ina so in tabbatar masa, kuma ina so in tabbatar da ire-iren sa ma, shine magana ƙasa ba magana wasa bace. Dan kawai a makaranta akwai wani yaro da ke zauna a ƙasa, duk makarantun firamare kowa ƙasa yake zauna a Najeriya, ba za a faɗi alheri ba, sai dai a faɗi kasawa. Yanzu a gurin irin su abokina Suleiman fa, ita Najeriya ba ta samun shugaba ba kenan, ba a taɓa yin abin alheri ba. Dole sai ka yarda a Najeriya ana yin abin alheri, dole sai ka yarda cewa an yi abin da ya kamata a gaya wa al'umma kuma su amfana. Mu riƙa cire kabilanci. Matsalar tsaron nan ba ko ina ne a Najeriya ba, sannan ko ba kowa ake kashe ba, kullum ake kisan ba. Mu riƙa addu'a Allah ya kawo mafita da zaman lafiya, ba kuma mu riƙa ayyana cewa ba zaman lafiya ba, a riƙa amfani da kalmomi marasa daɗi masu ɗaga hankali.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Mutanen da suka kira waya sun riga sun zama alƙalai akan wannan shiri, da mutanen da suke sauraron mu da mutanen da suka kira waya ba su samu lokaci ba. Idan ka duba cikin mutanen da suka kira, akalla mutum 10, mutum tara daga cikinsu gabaki ɗaya suna suka ne, suna Allah wadai, suna maganganun da wato sun nuna ba su goyon bayan jawabin shugaban kasa, sun nuna lalacewa, taɓarɓarewar tsaro, lalacewar taɓarɓarewar ilimi, lalacewar sannan kuma ayyukan da aka ce za a kaddama a cikin ƙasar nan. Sannan kuma idan aka yi maganar akan cewa, idan aka yi magana akan wato harkar makarantun sakandare, lokacin da karatun da muke da shi, al'ummar Najeriya mutum miliyan 42 ne, amma yanzu al'ummar Najeriya mutum miliyan 200 ne. Idan an samu ƙarin makarantun sakandare waɗanda suka zama na cewa
Duk ne shi mai karatun a wannan zamanin mai karatun duk wannan
an samu makarantun sakandare ga sunan babu ilimi ingantacce, babu malamai waɗanda za su iya ba da ilimi masu kyau.
Wai yanzu kenan Gaddafi Gaddafi, yanzu kenan mu karatun mu da bai da kyau a wannan zamanin da muka karatu ni da kai, bai da kyau kenan, bai da inganci.
yanzu magana Ai yanzu ilimi ya lalace a ƙasar.
Dama can kullum haka ake cewa.
malaman ma ba su
Za mu sake haɗuwa cikin wani sabon shirin, mun samu lokaci mu sake tattaunawa a wani makamancin batu irin wannan.
Muna godiya.
A madadin bakin namu da muka kasance da su a wannan safiya, wato Honorable Sunusi Mustapha Alhaji da Architect Zulkifli Hatu Yahuza, wato garkuwan matasan Zamfara, da muka kasance da su a wannan safiya ta cikin shirin namu na sharshin jaridu, muke muku fatan alkhairi tare da fatan Ubangiji ya mai da ku gidajen ku lafiya na taso da ku da muka yi sassafe a wannan safiya. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da kasancewa tare da gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke watsa muku shirye-shirye masu faɗakarwa, nishaɗantarwa, nuni har ma kuma da shiryarwa da abubuwa da dama. Sunana Gaddafi Yusuf Sale, wanda ya shirya ya gabatar, nake muku fatan alkhairi, ku ci gaba da kasancewa tare da mu.